Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar soja ta kori wani soja mai suna Suleiman, wadda kwanakin baya ya bayyana a shafukan sada zumunta inda yake zargin ana siyasantar da tsaro a Najeriya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani rahoton da ya bayyana ya nuna cewa an kori sojan nan Suleiman, wadda kwanakin baya ya bayyana a wani bidiyo inda yake zargin ana siyasantar da tsaro a Najeriya. Sojan wanda ya ce a daina ganin laifin sojoji, umarni ne kawai ba su samuwa. Ya kuma ci gaba da nuna cewa idan sun samu umarni sati ɗaya ya yi yawa. Abba Sani Fantami yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yaɗa rahoton a shafukansu na sada zumunta, inda da jama'a suna dinga tofa albarkacin bakin su game da wannan matakin da hukumar sojan ta ɗauka. Musa Ashiru ya wale cewa yayi muna taya shi murna, insha Allahu alheri ne. Idan a Kano yake, kawai ya rungumi buhu ko korar ruwa ya yi kasuwar Kwari, wata rana sai ka ji ana kwatancen shi Alhaji ne. Abdullahi Atiku Alhassan cewa yi to shi ma wa ya kai shi faɗar gaskiya a wannan ƙasar, ƙasar da shugabanni ba su tausayi balle su yi adalci. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita baki ɗayan mu. Ibrahim Yakubu Isa cewa yayi in dai daga sojan Najeriya ne ya gode Allah. Lukman Yaya cewa yayi muna taya shi murna da samun yanci, Allah ya bashi aiki da ya fi soja kyau da kwanciyar hankali. Sani cewa ya subhanallahi, wallahi na ga bidiyon shi lokacin da yake faɗar gaskiya, Allah ya sa hakan mafi alheri, da dai sauransu. Wani bawan Allah shafukan sada zumunta ya gargaɗi sojojin kan korar jami'inta, domin a cewarsa idan ana so a kawo ƙarshen rashin tsaro dole ne a daina korar wadda aka koya masa harbin bindiga da wasu ayyukan soja. Har ma ya ba da misali da cewa idan wasu suka bashi kuɗi ya koya musu yadda ake harbin bindiga, zai koya musu saboda bashi da aikin yi. Ya sake ba da misali da cewa ƙasashe da suka girma ana kula da sojoji waɗanda suke aiki da waɗanda suka yi ritaya tare da sa musu ido duk inda za su shiga ke. Sannan ya yi rokon cewa a yaɗa bidiyonsa domin ya isa ga shugabannin sojojin Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da asuba yan uwa da abokan arziki, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Alhamdulillahi ala kulli hal. Yan uwa, ina so a taya ni sharing wannan bidiyo ya iso, sako na ya iso ba kunnen wanda nake buƙata ya iso. Na farko sako na zuwa ga Chief Army Staff. To, muna jin wani jiye-jiyen cewa wannan yaron da na sa fotonsa a gabana, wannan yaron soja wanda ya fito ya yi magana ta gaskiya kwanakin baya, wani bidiyon sanda ya ce ba a ba su izini ne su shigo cikin daji saboda su yaƙi wa'annan 'yan ta'adda. Idan har ana ba su izini, ɗan ta'adda ma ya kai ya ɗauko waya ya yi bidiyo ya saukar a cikin midiya, duk duniya tana kallonsa. Wanda maganar yaron gaskiya ne. Na ji an ce an kore yaron nan daga cikin aiki, an ce an kore yaron nan daga aiki soja. To, mu abin da muke kira ga gwamnatin Najeriya shine ko kullum kowane ɗan ƙaramin laifi, kowane ɗan wani yayi wani maganar gaskiya, ku kore shi a aiki soja, bayan da kun je kun koya masa training, ya san training ɗin soja, ya san komi da komi, ya san kalan bindigogi, ya san harbin bindiga, ya san duk abin da ake samana cikin tsaro ya sani. Ka je ka kore shi, ka ce ka yi dismiss ɗinsa, wancan ka yi dismiss ɗinsa, wancan ka yi dismiss ɗinsa. Kuma ku kuna kiran cewa wai kuna so ku yaƙi ta'addanci a Najeriya. Ina za ka iya ka yaƙi ta'addanci kai da kake training ɗin mutane kuma kana dismiss ɗinsu anyhow ba tare da wani dalili ba? Ƙasashen duniya da sun ci gaba irin su America, Rasha da wasu ƙasashen da sun ci gaba, idan har ma'aikaci soja ma ya yi aiki a cikin ƙasa, idan har an mai ritaya ma ana bashi albashi mai kyau, ana kula da shi da sauransu, kuma an sa mai ido me yake yi, ina yake shiga, ina yana fita, saboda suna tsoron kada ya ba da leƙen asirin ƙasansa zuwa ga wani ƙasa, ana tsoron kada ya samu wasu 'yan ta'addan da zai wannan nasu ya haɗu da su. To, mu da kiran da muke gwamnatin Najeriya, idan har kuna so a kawo ƙarshen tashin hankali a Najeriya da ƙarshen ta'addanci a Najeriya, ku daina korin yara a cikin aikin soja. Ka daina korin yara a aikin soja, ka daina koran sojoji a aikin soja. To wannan idan wasu ƙungiya sun kirawo shi kuma suka ba shi kuɗi mai yawa, suka ya zai koya musu training ɗin harbin bindiga da sauran wasu abubuwa, kana tsammani ba zai koya musu ba ne? Bai san abin da yake yi ba ne? Saboda haka kullum rashin adalci shi yake sa Najeriya muna ci baya a cikin duniyar nan. Kullum rashin adalci shine yake sa wannan ƙasar mun gagara gane kanta da gindinta ba.
Yanzu ba mu yi maganar cewa ma kuɗi, saboda raina ya ɓaci ma ban zo na yi maganar wani mai, maganar da mai na ga ta ƙara kuɗin mai da sauransu, ban yi magana ba saboda abin ya dame ni sosai. Saboda haka muna jan kunnen gwamnatin Najeriya ta yi takasansa ga lamarin da yake faruwa cikin Najeriya. To, a nan zan dakata, zan ce Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.